Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya. Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau Asabar 2 ga watan Ramadan shekara ta 1441 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran. Hukumar daƙile yaɗuwar cutuka a Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 114 masu ɗauke da cutar COVID-19 a Najeriya. Cikin sanarwar da ta wallafa a jiya, hukumar ta bayyana babban birnin tarayya Abuja tare da wasu jihohi 27 da suke ɗauke da cutar. Cikin jihohin da aka fi samun mutane masu ɗauke da cutar, jihar Legas na kan gaba, wadda aka samu mutum 665, sai Abuja da aka samu mutum 138, sai kuma jihar Kano da aka samu mutane 73. Sai dai cikin kwanaki uku da hukumar ta yi tana ba da sanarwar, ba a samu ƙarin mutane a jihar Kano ba. Zuwa yanzu mutane 1,095 ne suka harbu da cutar, yayin da aka sallami mutane 208, sai mutum 32 da aka tabbatar da mutuwarsu. Gwamnatin jihar Zamfara na duba yiwuwar samar da hanyoyin da za ta bi don kare al'ummarta daga kamuwa da cutar COVID-19. Hakan ya biyo bayan da gwamnatin jihar ta tabbatar da samun mutane biyu masu ɗauke da cutar corona a jihar. Gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle shi ne ya sanar da hakan a yau. Ya ce ya samu tabbacin hakan bayan da hukumar NCDC ta gwada mutanen biyu kuma aka tabbatar suna ɗauke da cutar. Gwamna Matawalle ya buƙaci al'ummar jihar da su bi dukkanin matakan kariya daga cutar, kamar kaucewa shiga cunkoso, amfani da man kashe ƙwayoyin cutuka da kuma ba da tazara yayin mu'amala. Haka kuma al'umma su kasance suna amfani da takunkumin rufe baki don kaucewa kamuwa da cutar tare da yaɗa ta a cikin al'umma. Al'ummar musulmi a faɗin duniya sun fara gudanar da ibadar azumin watan Ramadan na shekarar ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Tun a ranar Juma'a wasu da aka ga wata a ƙasashensu suka tashi da azumi, yayin da wasu suka kai azumi na biyu a yau Asabar. A jihar Kano kuwa ana ci gaba da zaman gida don kaucewa yaduwar cutar COVID-19 a daidai lokacin da ake tsaka da zafi a jihar. Tuntuni dai majalisar malamai a jihar Kano ta amince da dakatar da sallolin tarawih yayin azumi don kaucewa yaduwar cutar. Gwamnatin jihar ce dai ta saka dokar hana zirga-zirga a jihar, yayin da tuni ko ina ya kasance a rufe, musamman manyan kasuwanni na jihar, tare da ɗaukewar sawu a tituna illa waɗanda doka ta ba su damar zirga-zirga don ayyukan jin ƙai. Masu kallon mu da sauraro, kada ku sha'afa, kuna sauraron labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya a Facebook da Instagram har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko ku aiko mana da saƙo don bayyana ra'ayinku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @matashiya.
Kada ku sake a baku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake.
Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Cibiyar gwajin cutar coronavirus a Kano ta ce babu ranar da ta saka don ci gaba da gudanar da aiki a cibiyar. Shugaban cibiyar wanda ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke Kano, Nasiru Magaji ne ya shaida hakan a yau. Ya ce an buɗe cibiyar a jiya Juma'a, amma hakan ba yana nufin sun koma bakin aikinsu ba ne. Ya ce akwai aikin gwaje-gwaje da ake yi a ɗakin gwajin cutukan ba iya na corona kawai, wato ba iya na corona kaɗai suke yi ba. Tun a ranar Laraba aka rufe cibiyar bayan da aka tabbatar wasu da ke aiki a ciki sun harbu da cutar COVID-19. A yanzu haka babu wata cibiya ta gwajin cutar corona a faɗin Kano baki ɗaya. Wasu jihohi a ƙasar Amurka sun fara ɗage takunkumin hana zirga-zirga don ba wasu daga cikin 'yan kasuwa damar ci gaba da gudanar da kasuwancinsu. Jihar Alaska ta ɗage takunkumi a gidajen abinci tare da ba su damar ci gaba da gudanar da sana'arsu. A can kuwa jihar Georgia an ba wa masu gyaran gashi da gyaran jiki damar ci gaba da gudanar da sana'ar tasu. Tuntuni ƙasar Amurka ta saka dokoki don daƙile yaɗuwar cutar COVID-19 a ƙasar, wanda a yanzu ta yi ajalin sama da mutane 50,000. Kotun koli a ƙasar Saudiyya ta ba da umarnin dakatar da yin hukuncin bulala yayin da ta maye gurbin hukuncin da aike da mutum gidan gyaran hali ko kuwa biyan tara. Wannan dai na cikin sauye-sauyen da Yariman Saudiyya Muhammad bin Salman ke bijiro da su don bawa 'yan ƙasar damar 'yancin faɗar albarkacin bakin su. Tuntuni Saudiyya ke shan suka Ganin yadda aka ce tana tauye haƙƙin ɗan adam, musamman wajen furta albarkacin baki ga waɗanda suke sukar tsarin gwamnatin ƙasar. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.